Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. A cikin wannan gajeriyar bidiyo ina so in nuna mana wani sirri, wato game da yanda ake saita stop loss, wato yanda ake saita stop loss a cikin exchanger, wato akan CEX trading. So da farko idan muka zo nan wajen, wannan kamar wajen chart candle ne da muke gani a nan gurin. So za mu shiga wajen buy or sell duka abunda muke buƙata a nan gurin kamar yadda muke gani. Idan muka shiga nan wajen, gashi nan mun shigo ne wajen buying, wato a nan gurin yawanci abunda yake fara zuwa ita ce limit. To kai da kake so ka sa stop limit dan sabida take profit and then stop loss. So a nan gurin zaka zo ka shiga wannan abun. Idan ka shige ta, ga wajen price, zaka saita price ɗinka akan abunda kake so. A misali, kana so ka siya abu ne kake so kayi taking profit, yanda zaka yi, zaka duba misali wannan price a nawa take, a 0.001324, wato 0.0041324. Kai kuma ya zaka yi ka saita ta ya zame maka normal ba tare da wannan ba? Da farko kafin ka sa adadin abun, ka zo ka saita wannan ɗin naka. Da farko ka zo ka saita price ɗin naka zuwa kamar misali haka 0.13. Idan na saita price ɗina zuwa ga 0.0013, the more idan price bata canza ba, sai na zo na ja wannan. Idan na ja wannan, zai zo a daidai yanda nake so. After this one, so sai in taɓa sell. Amfanin yin hakan, idan ka saita shi haka, ba zai baka wahala ba wajen ɗaukan loss, wato taking loss ɗinka zai ƙasƙanta, zai zamanto short ba tare da ka sha wahala ba. In ma taking profit ne, a hakan zaka na tafiya ba tare da ka sha wahala wajen wannan ɗinka ba. So Allah dai ya ba mu sa'a. Wannan dai importance of the stop limit ne kawai. Yanzu ni akwai already wanda na saka, ba haka ba, da zan nuna mana yanda ake sa direct from our profit da kuma wannan ɗin namu. So amma already na riga na sa akan wannan price, sai dai a wata bidiyon zan nuna mana da kuɗin namu.